Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kiran da a zauna lafiya a jihar Rivers, inda zaɓen ƙananan hukumomi ya haddasa zaman fargaba. Shugaba Tinubu ya kuma umarci 'yan sanda da su tabbatar da tsaro da zaman lafiya a dukkanin sakatariyoyin ƙananan hukumomin jihar. Wata sanarwa da mashawarcin shugaban ƙasa akan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar ta ce shugaban ƙasar ya buƙaci gwamna Siminalayi Fubara da sauran 'yan siyasar jihar da su zauna lafiya domin ci gaban jihar. Shugaban ya yi wannan kira ne bayan rikice-rikicen da suka biyo bayan zaɓen ƙananan hukumomin da aka yi a jihar a ranar Asabar da ta gabata, inda aka samu rahoton fashewar wasu abubuwa da kone-kone bayan zaɓen. Tinubu ya buƙaci 'yan siyasar jihar da su yayyafawa rikicin ruwa, sa'an nan su yi kira ga magoya bayansu da su zauna lafiya a jihar. Ɗaukar doka a hannu ba tsarin demokradiyya ba ne, domin akwai kotuna da za su warware dukkanin wata matsala, a cewar sanarwar. To dangane da wannan batu, gwamnan Rivers Siminalayi Fubara ya sha alwashin ɗaukar tsauraran matakai a mutanen da suka cinna wuta akan sakatariyoyin ƙananan hukumomi uku a jihar a jiya Litinin. Ya sha alwashin cewa saɓanin makamantan wannan lamari da suka faru a baya, ba za a ƙyale hakan ta shuɗe ba. Gwamnatinsa za ta haɗa gwiwa da hukumomin tsaro wajen zaƙulo waɗanda suka aikata aika-aikar tare da gurfanar da su. Gwamna Fubara ya bayyana haka ne a yayin da yake rantsar da sabbin kwamishinoni huɗu a ɗakin taro na fadar gwamnatin da ke birnin Fatakwal. Ya kuma tunatar da mahalarta taron cewa tun da fari sai da ya gargaɗi sabbin ciyamomi game da yiwuwar kai hare-haren, sa'annan ya yaba magoya bayansa akan yadda suka kai zuciya nesa a lokacin hatsaniyar. To har yanzu muna jihar ta Rivers, inda gwamnan jihar ta Rivers Siminalayi Fubara ya ce saɓaninsa da tsohon gwamnan jihar bai wuce saboda ƙarfin ikon jan ragamar jihar ba. Fubara ya bayyana haka ne a tattaunawarsa da tashar talabijin ta Channels a ranar Litinin, a sa'ilin da yake bayyana rikicin da ya dabaibaye siyasar jihar da bayan zaɓen ƙananan hukumomi aka wayi gari da rigima. A game da alakarsa da Wike, Fubara ya ce, "Gaskiya ba zan so in yi wannan maganar ba a nan, amma duk waɗanda suka san abin da ke faruwa sun san cewa a kan ƙarfin ikon jan ragamar mulki ne. Misali, tunda an gudanar da zaɓe a Rivers na ƙananan hukumomi kuma an rantsar da su, shin me zai sa wani ya hana su shiga ofis? Wataƙila saboda akwai wani wanda yake tunanin ya fi ƙarfin jihar." A game da yarjejeniyar maslahar da suka yi a baya, Fubara ya ce, "Babu wata yarjejeniyar da na karya, ya dai kamata kowa ya ajiye kari. Shi kansa ogana minista ya kamata ya sani bai kamata a lalata jihar Rivers ba. Ya yi gwamna a jihar, wani ne yake kai yanzu, wanda yake kai yanzu din goyon baya yake buƙata, saboda bayan shekaru 4 ko 8 ni ma zan tafi, wani ya ci gaba. Idan lokacin zaɓe ne za ka iya fafata, amma bayan an gama zaɓe an fara mulki, goyon baya ake buƙata." Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi ta'aziyyar dakarun askarawan jihar da 'yan bindiga suka kashe a ranar Litinin. Gwamnan ya yi ta'aziyyar ne a ranar Talata bayan da 'yan bindiga suka kashe askarawan a wani kwanton ɓauna da suka yi musu a ranar Litinin a wani shingen tsaro a yankin Tsahe. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, gwamnan ya bayyana kisan da dabbanci, sa'an nan ya yaba wa jajircewar askarawan tsaron bisa sadaukarwar da suka yi wajen kare rayukan mutane da tasu rayuwar. "Na samu labarin kashe jami'anmu na askarawa a Tsahe masu suna Nasiru Aliyu da Jabiru Hassan da Abdullahi Dangude da Bashar Bawa da Mu'azu Musa da Anas Dahiru da Anas Yakubu da Lawali Yunusa da wani guda ɗaya. Wannan kisan ba komai ba ne face dabbanci daga 'yan bindiga da suke guje-guje saboda ci gaba da farautarsu da jami'an tsaro suke yi. Sojoji za su ci gaba da farautarsu domin samar da zaman lafiya a jihar da ma yankin baki ɗaya. Ina ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasu da ma mutanen Zamfara baki ɗaya. Ba za mu manta da sadaukarwar da suka yi ba. Allah ya ba waɗanda suka ji rauni sauƙi," a cewarsa.
Wannan sa'an ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da tallafawa iyalan waɗanda suka rasu. A nan kuma, gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya koka kan yadda 'yan Boko Haram suka fara ɓuya a sansanonin 'yan gudun hijira da ke jihar. Gwamnan ya ce suna aikata munanan laifuffuka da ke ƙara taɓarɓare tsaro a jihar. Zulum ya bayyana haka ne a yayin da yake sake tsugunar da mutane 3,800 a ƙaramar hukumar Konduga. Ya buƙaci dakarun sojin Najeriya da hukumomin tsaro da su ɗauki ƙwararan matakai domin kare al'umma. Ba za mu iya jure wannan lamari ba, yadda 'yan Boko Haram ke kutsawa cikin sansanonin 'yan gudun hijira suna tafka ta'asa tare da ci gaba da kawo yanayin rashin tsaro, a cewar Zulum. Ana samun wasu 'yan mata da ke cikin 'yan gudun hijira suna yin karuwanci da shaye-shayen muggan ƙwayoyi, inda suke ɓata al'adun jihar. Ba za mu yarda da irin wannan muguwar ɗabi'a ba, a cewar sa. Zulum ya yi gargaɗin cewa gwamnati ba za ta sake lamuntar rashin ɗa'a ba, inda ya yi kira ga manyan jami'an ƙaramar hukumar Konduga da su marawa ƙoƙarin gwamnatin jihar baya. Gwamnan ya kuma bayyana shirin sake gina ƙauyen Awulari da ke Konduga tare da bayar da fifikon sake tsugunar da al'ummomin da suka rasa matsugunansu. To a nan ma, 'yan bindiga sun sace shugaban makarantar sakandaren gwamnati ta Kaciya da wasu mutane takwas da ke jihar Kaduna a daren ranar Asabar. 'Yan bindiga sun kai harin ne da misalin ƙarfe 9:30 na dare, inda suka shiga harbin kan mai uwa da wabi, wanda hakan ya sanya jama'a suka shiga firgici. Wani mazaunin yankin mai suna Hamza Idris ya ce mutane sun fara tserewa domin ceton rayuwarsu. Mazauna yankin sun ce mutumin farko da aka sace shine Ibrahim Tasiu Imam, wanda shine shugaban makarantar sakandare ta gwamnati da ke Kaciya Aban. Sannan malamin addinin Musulunci ne da kuma sakataren ƙungiyar Musulunci ta Fityanul Islam. Sauran mutanen da aka sace ɗin sun haɗa da Alhaji Falalu da matarsa da 'ya'yansa maza guda biyu, sai kuma Alhaji Haladu Hamisu da 'ya'yansa maza guda biyu. Har ila yau maharan sun sace wani almajiri. Da ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Mansur Hassan ta ci tura saboda wayarsa ba ta shiga. To nan kuma, ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ASUU ta ce 'ya'yanta 84 ne suka mutu saboda matsin rayuwa da suka shiga bayan da aka riƙe musu albashi daga watan Mayu zuwa Agustan shekarar 2024. Saboda matsanancin halin da mambobinmu suka shiga daga watan Mayu zuwa Agusta ta 2024 ya sa 84 daga cikinsu sun mutu. Duk da matsalolin da ake ciki, a ce ana riƙe wa mutane albashin watanni 3 da sunan babu aiki ba a biyan albashi. Mutane na faɗi tashin yadda za su rayu, amma kuna ƙara farashin mai da na lantarki, yanzu gashi nan komai ya yi tsada. Farfesa Osodeke ya yi kiran ware ƙarin kuɗaɗe domin gudanar da jami'o'in Najeriya, musamman ma wajen ƙarfafa gwiwar malaman jami'ar. A shekarar 2022 malaman jami'a suka shiga yajin aikin watanni 8 domin neman gwamnati ta cika alƙawuran da ta ɗaukan musu na inganta walwala da gudanarwar jami'o'i, lamarin da ya sa gwamnati ta aiwatar da tsarin babu aiki babu albashi a kansu. A watan Oktoban 2023 Shugaba Bola Tinubu ya amince da biyan su kuɗaɗen nasu na watanni 8, amma kuma malaman jami'ar sun yi korafin cewa albashin watanni 4 kacal aka biya su daga cikin wanda suke bi. Farfesa Osodeke ya ce ƙungiyar tana nan a kan bakarta ta cewa dole sai an biya malaman dukkanin albashin da suke bi. A nan kuma, hukumar alhazan Najeriya NAHCON ta bayyana cewar gwamnatin ƙasar nan ba za ta biya tallafi akan alhazan shekarar 2025 ba. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewar galibi tallafin gwamnati na zuwa ne a sigar yin rangwame a harkar musayar kuɗaɗe da ke baiwa alhazai damar samun dala mai araha daga Babban Bankin Najeriya CBN. Sanarwar da kakakin hukumar alhazan Fatima Sanda Usara ta fitar ta ce a aikin hajin baɗi maniyyata daga jihohi ko 'yan jirgin yawo ba za su samu rangwame ba wajen samun kuɗaɗen musaya daga gwamnati. Hakan na nufin idan har aka ci gaba da sauyin dala akan naira 1,650, kowane maniyyaci zai biya kusan naira miliyan 10 A matsayin kuɗin kujerar aikin haji, kwatankwacin aƙalla dala 6,000. A yayin da har yanzu NAHCON bata sanar da kuɗin kujerar aikin hajin baɗin ba, hukumomin alhazan jihohi sun buƙaci maniyyata da su biya naira miliyan 8.5 a matsayin kafin alƙalami kafin lokacin da za a sanar da kuɗin kujerar. Haka kuma sanarwar ta sanar da mayar da kowane alhajin da ya sauke farali a shekarar 2023 da naira 64,682, kwatankwacin riyal ɗin Saudiya 150. A nan kuma, mai shari'a Emeka Nwite na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya ayyana Julius Abure a matsayin tabbataccen shugaban jam'iyyar Labour. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Nwite ya tabbatar da tsagin da Abure ke yi wa jagoranci da kuma babban taron jam'iyyar da ya gudana a garin Nnewi a watan Maris ɗin da ya gabata, wanda ya samar da shugabancin jam'iyyar na ƙasa. Har ila yau, mai shari'a Nwite ya umarci hukumar zaɓen Najeriya INEC da ta amince da Abure a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar, inda ya rushe matsayar hukumar ta baya na cewa shugabancin Abure bai inganta ba. An ruwaito Nwite na cewa, "Ina da ra'ayin cewa kuma haka al'amarin yake a cikin waɗannan sahihan takardu, cewar yunƙurin waɗanda ake ƙara na tsige sahihancin shugabanci na mai ƙara bai nasara ba. Wanda ake ƙara ya gamsar da kotu, don haka nake umurtar waɗanda ake ƙara da su baiwa jam'iyyar masu ƙara a ƙarƙashin jagorancin Barista Julius Abure dukkanin haƙƙoƙi da alfarmar da ake baiwa jam'iyyar siyasa mai cikakkiyar rijista a Najeriya." INEC na jayayya ne akan cewa babban taron jam'iyyar Labour na ƙasa ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya da dokar zaɓe, sannan jam'iyyar ta gaza cika sharuɗan doka na gudanar da taron. A nan kuma, wata kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin wasu daga cikin masu zanga-zangar matsin rayuwa a Najeriya. Mai shari'a Emeka Nwite na kotun ya bayar da belin mutanen biyar akan kuɗi naira miliyan 5 kowannensu. A ranar 11 ga watan Satumba ne mai shari'a Emeka Nwite ya bayar da belin masu zanga-zangar guda 10 akan naira miliyan 10 kowannensu. Sai dai wasu daga cikinsu sun gaza cika ka'idar ba da belin nasu, wacce ta ƙunshi samun wanda zai tsaya musu wanda ya mallaki gida a cikin birnin Abuja bayan kuɗin da aka gindaya musu. Bayan samun wannan cikas ne lauyan waɗanda ake ƙara ya sake komawa kotun domin nemawa biyar daga cikinsu sassauci, kasancewar su ne suka gaza cika sharaɗin belin. Daga baya kuma mai shari'a Nwite ya amince da buƙatar yi wa masu zanga-zangar sassauci, inda ya mayar da belin nasu naira miliyan 5 kowannensu. Gwamnatin Najeriya dai ta gurfanar da waɗanda ake ƙara ne su 10 a bisa zargin su da aikata laifuffukan da suka hada da cin amanar ƙasa da neman tayar da rikici da kuma yin bore ga hukuma. Ana kuma zargin su da yunƙurin afkawa fadar gwamnatin Najeriya da ƙona ofishin 'yan sanda da kuma raunata jami'an 'yan sandan. Sai dai mutanen 10 sun musanta dukkanin zargin da ake musu. To, wani labari makamancin wannan kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta saki wasu 'yan gwagwarmaya su biyar da ta kama akan shirin gudanar da zanga-zanga akan tsadar rayuwa a Kanan. Bayan matsin lamba daga ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a, rundunar ta saki 'yan gwagwarmayar ne bayan da ta kai su Abuja da nufin hana su ci gaba da aniyarsu ta gudanar da zanga-zanga akan matsalar tsadar rayuwa da 'yan Najeriya ke fuskanta. Sai dai duk da haka, mutanen biyar sun sha albashin yin amfani da hanyoyin da doka ta lamunta da su wajen bayyana korafinsu akan halin da ake ciki a Najeriya. To nan kuma, gwamnatin tarayyar Najeriya ta fidda sabon gargaɗi game da yiwuwar samun ambaliyar ruwa a ƙasar nan. Sanarwar da babban darakta a hukumar kula da koguna ta Najeriya NISA, Umar Ibrahim Muhammad ya fitar, ta ce madatsar ruwa ta Jaba na sakin rarar ruwa kamar yadda hukumar da ke kula da madatsar ruwan Kainji ta tsara, inda yanzu zuwa yanzu ta ba da tazarar santimita 53 domin ba da damar nazarin sauyi a wato a gudanawar ruwan. Da yake yin ƙarin haske game da alaƙar su da hukumomin kula da madatsun ruwa na cikin ƙasa da na ƙetare, Umar Ibrahim Muhammad ya ce NIHSA ta dukufa wajen magance matsalar ambaliyar koguna domin bunƙasa tattalin arziki da rayuwar 'yan Najeriya. Ya kuma ƙara da cewar yawan ruwan da ke kogin Niger ya fara raguwa tun a farkon watan Oktoban da muke ciki. Har ila yau ya buƙaci 'yan Najeriya da su kiyaye ƙa'idojin tunkarar ambaliya, inda ya jaddada aniyar ma'aikatarsa ta magance matsalar ambaliya a Najeriya. Gargaɗin da yana zuwa ne sakamakon rahotannin baya-bayan nan game da munanan ambaliyar ruwan da aka gani a tarihin Najeriya, inda a birnin Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno, ke sahun gaba. Madatsar ruwan Jaba na sakin rarar ruwa, inda gwamnatin Najeriya ta fidda sabon gargaɗi game da ambaliyar. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa Babban Bankin Najeriya CBN ya bai wa 'yan Najeriya tabbacin cewar kuɗaɗen ajiyarsu da ke bankuna na cikin aminci. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, To madalla, barkamu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda Babban Bankin Najeriya CBN ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewar kada su razana, kasancewar ya ɗauki matakan tabbatar da cewa dukkanin kuɗaɗen da suka ajiye a bankunan ƙasar na cikin aminci. Sanarwar da mai riƙon mukamin daraktan yaɗa labarai a babban bankin, Hakama Ali, ta fitar a yau Talata, ta sake tabbatarwa al'umma da aniyar bankin ta tabbatar da sahihanci da amincin tsarin hada-hadar kuɗi a Najeriya. Hakan da yana zuwa ne sakamakon sabuwar hayaniyar da aka tashi da ita a faɗin Najeriya a jiya Litinin, da ke gargaɗin abokan hulɗar wasu bankuna da su gaggauta ɗebe kuɗaɗen ajiyarsu, kasancewar Babban Bankin Najeriya CBN ya janye lasisin gudanarwa waɗansu bankunan. An ruwaito sanarwar na cewa CBN baya wasa wajen tabbatar da cewar bankunan na yin biyayya ga ƙa'idoji da aka shimfiɗa da kyawawan ɗabi'u da za su kiyaye mutuncin tsarin hada-hadar kuɗinmu. A koda yaushe muna auna ƙarfin hada-hadar banki domin gano ko akwai rauni. Hakan na taimakawa wajen tabbatar da cewa bankunanmu sun ci gaba da zama da ƙarfinsu. To nan kuma Uganda na yin asarar kuɗin da ya kai dala Amurka biliyan 2 da miliyan 500 a duk shekara saboda matsalar cin hanci da rashawa, kwatankwacin kaso 1 bisa huɗu na kasafin kuɗin ƙasar, kamar yadda hukumar da ke yakar cin hanci a ƙasar ta tabbatar. A cewar hukumar yaƙi da cin hanci ta Uganda BTI, a cewar shugabar hukumar yaƙi da cin hanci ta Uganda Betty Kamya Tumwome, ƙasar na asarar sama da tiriliyan 9 da miliyan 100 na kuɗin ƙasar shilling, kwatankwacin dala biliyan 2 da miliyan 500 a duk shekara. Ta ce wannan ya kai kaso 23 cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasar, abin da ke zama wani babban ƙalubale ga ayyukan daƙile cin hancin ƙasar. Cin hanci da rashawa wata gagarumin matsala ce da ke addabar gabashin nahiyar Afirka. Shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya sha nanata alwashin ɗaukar matakan da za su kawo ƙarshen matsalar cin hanci, ganin yadda matsalar ta ratsa cikin jami'an gwamnati. Turmowe ta ce sashin da take jagoranta ya samu nasarar kwato dala miliyan 2 da aka wawushe, inda ta nuna damuwa akan rashin sanya kuɗi a hukumar da take jagoranta. Waɗannan kalamai nata sun biyo bayan rahoton shekara-shekara da ake fitarwa na cibiyar bincike akan tabbatar da ganin an yi ayyukan gwamnati a buɗe, Babu kumbiya-kumbiya. Rahoton na zuwa ne mako guda da shugaban Uganda Yoweri Museveni ya sanar da yafewa wasu manyan jami'an gwamnatin da aka ɗaure shekaru 10 saboda kama su da badakalar dala miliyan 1 da miliyan 200. To daga fannin labaran ƙetare kuma, a yau Talata ne mataimakin shugaban ƙasar Kenya ya gurfana a gaban 'yan majalisar dokokin ƙasar a birnin Nairobi a ci gaba da yunkurin tsige shi. Rigathi Gachagua ya bayyana zargin da ake masa a matsayin farfaganda. Abokan hamayyarsa na siyasa sun zarge shi da cin hanci da rashawa da yin zagon ƙasa ga gwamnati da kuma yaɗa ƙabilanci. Mr. Gachagua dai ya samu saɓani ne da shugaba William Ruto tun bayan tarzomar adawa da gwamnatin ƙasar a farkon wannan shekara sakamakon shirin ƙarin haraji. Bayan kaɗa ƙuri'a a majalisar dokokin Kenya, ana sa ran yunkurin tsige shi zai koma majalisar dattawa. Mataimakin shugaban Hezbollah Na'im Qassem ya gabatar da jawabinsa na farko a yayin da aka cika shekara guda da ƙungiyar ta fara kai hare-hare a arewacin Isra'ila. Na'im Qassem ya yi jawabin ne a wani guri da aka zagaye da baƙaƙen labulaye ta yadda ba za a iya gane daga inda ya yi jawabin ba, a yayin da ƙungiyar ke fargabar cewa Isra'ila na kashe mata manyan shugabanni. Isra'ila da Amurka da kuma Turai na son matsa mana lamba saboda mu tsorata, a cewar Qassem. Ba za mu razana ba, yana wahala mu yi amannar cewa ƙasarmu babu kai Nasrallah, amma ina ji a jikina cewa kana tare da mu, kana ba mu ƙwarin gwiwa, kana razanar da masu rajin kafa ƙasar Yahudawa har daga cikin kabari. Na'im Qassem ya kira harin da Hamas ta kai na ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023 da wani lamari na daban wanda ya kawo sauyi a siyasar Gabas ta Tsakiya. Martanin Isra'ila ba kan Hamas kaɗai ya tsaya ba, mataki ne na kawar da al'ummar Falastinawa ta hanyar danne musu haƙƙoƙinsu, a cewarsa. Ya ƙara da cewa Isra'ila ba yaƙi take yi ba, kashe mutane kawai take yi. Amurka da wasu ƙasashen Turai na da hannu a wannan ta'addancin, saboda inda ba su taimaka wa Isra'ila a siyasance da kuma ɓangaren soji da kafafen yaɗa labaransu, da Isra'ila ba za ta iya yin yaƙi na wata guda ba. Qassem kai tsaye ya aika wa shugaban sojin Isra'ila Janar Herzi Halevi da saƙo, ce kai da ubangidanka Netanyahu ba za ku samu nasara ba idan kuka ci gaba da aikata abin da kuke aikatawa. To daga fagen wasanni kuma, Andres Iniesta ya sanar da yin ritaya daga taka leda, mai shekaru 20, wato mai shekaru 40 da haihuwa, wanda ya taɓa lashe kofin duniya a tawagar Spaniya. Ana cewa ɗaya ne daga cikin waɗanda suka yi fice a fannin tamaula a tarihin duniya. Ya taka rawar gani a wasa da yake bugawa daga tsakiya a tawagar Spaniya da ya yi da Xavi Hernandez da Sergio Busquets da kuma a Barcelona. Ya buga wa Spaniya wasa 131 da cin ƙwallaye da ƙasar ta lashe kofin duniya a shekarar 2010 da ɗaukar kofin nahiyar Turai zuwa Euro a shekarar 2008 da kuma 2012. Iniesta ya yi kaka 22 a Barcelona, wanda ya fara tun daga ƙaramar ƙungiyar da ake kira da Masia Academy, La Masia Academy. Ya fara buga Barcelona ta maula a babbar ƙungiya daga shekarar 2002, inda ya lashe kofi 29 har da La Liga 9 da Champions League 4 daga ciki. To nan kuma United za ta yanke shawara akan makomar Erik ten Hag mai shekaru 54 a wani taron shugabannin ƙungiyar da za a gudanar a ranar Talata, inda ake sa ran mataimakinsa Ruud van Nistelrooy mai shekaru 54 zai zama kociyar riko idan ta tabbata zai tashi, in ji jaridar Guardian. Haka zalika shugabannin United din sun raja'a wajen zawarcin ɗan ƙasar Jamus Thomas Tuchel mai shekaru 51 a matsayin wanda zai maye gurbin Ten Hag, in ji jaridar Manchester Evening News.
Sai dai duk da wannan hali da ake ciki, ɗan ƙasar Holland Ten Hag ya yi imanin cewa har yanzu yana da cikakken goyon baya na shugabannin Manchester United. Liverpool na zawarcin ɗan wasan Eintracht Frankfurt da ƙasar Masar Omar Marmoush mai shekaru 25. Nottingham Forest da Aston Villa sun so ɗaukar shi a bara, in ji jaridar Sky Germany. West Ham za ta sanar da farashin ɗan wasan tsakiyarta ɗan ƙasar Ghana Mohammed Kudus mai shekaru 24, a yayin da ƙungiyoyin Liverpool da Arsenal da Manchester City da Chelsea ke zawarcinsa, in ji jaridar Football Insider. Newcastle za ta matsa ƙaimi wajen sayan ɗan wasan Jamus Leroy Sane mai shekaru 28 a bazara mai zuwa, lokacin da kwantiraginsa za ta ƙare da Bayern Munich, in ji jaridar Football Insider, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da kowa salamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.